Shirin Taurari batun sahabatu mazan jiya yake yi domin mu gane girmansu gaba ɗaya da tarin hidimar da sun wa addinu da juriya. A gaishe da sahabu masu halayyar gaskiya. Sahabbai matsayinsu ya fi ƙarfin aitantama, sanin tarihinsu wajibi ne gun al'umma. Maza har mata ku sake gyaggyara abin zama, Manara TV halinta ne fayyace gaskiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na tarihin sahabban manzan Allah. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, wannan insha Allahu ta'ala shine wato darasi na shida a cikin wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. A baya mun ji cewa wannan babban sahabi Sa'idu Ibnu Amir Aljumahi, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya ne daga cikin waɗanda suka halarci inda aka halakar da sahabin manzan Allah Khubaib Ibnu Adi a lokacin jahiliya, wanda wannan ya zama dalilin musuluntarsa, wanda bayan ya musulunta ya tsaya a musuluncin ya yi aiki tukuru. Daga cikin abin da ya yi hada zuwa gidan sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi don yi masa nasiha akan shugabanci da Allah ya damƙa masa na al'ummar musulmi. Wannan ya ba Umar sha'awa da wannan matashi Sa'idu ɗan Amir. Umar ɗan Khattabi ya kira shi ya taimaka masa wurin tafiyar da gwamnatin musulunci. Sa'idu ɗan Amir ya karɓi wannan aiki ya zama gwamna a garin Himsa. Bayan ya zama gwamna a garin Hims, wata rana aka yi baƙi a ina? A nan garin Madina. Mutanen nan daga Himsa suke. Aka ce ku ba mu sunan talakawa mabukata waɗanda za a taimaka mawa. Suka ce wane da wane da wane matalauta ne, sun cancanci a taimaka musu. Daga cikin matalautanmu hada Sa'idu ɗan Amir. Umar ɗan Khattabi ya yi tambaya, waye kuma Sa'idu ɗan Amir? Aka ce gwamnanmu da ka naɗa mana shi ma yana neman taimako, saboda yana cikin halin kakanikayi, kwanaki kan wuce a gidansa ba tare da an dafa abinci ba, saboda halin yau da gobe, kuma saboda gudun duniya da riƙon amana irin na sahabban manzan Allah. Wannan ya janyo Umar ɗan Khattabi ya fashi da kuka har da aka kai lokacin da gemunsa ya jike da hawaye. Daga baya ya ba da dinari 1000 a kai masa kyauta domin ya taimaka masa wajen ayyukan ibada. To wannan dinari 1000 an kawo su garin Himsa, a nan za mu tashi don mu ji inda aka kare insha Allahu ta'ala. Ja alwafdu li Sa'idin bisurrati. Wannan tawaga sun zo wa Sa'idu ɗan Amir da wannan jaka wadda ke cike da dinari, aka ƙirga dinari 1000 aka sanya a cike. Fa nazara ilaiha fa idza hiya dananiru. Sa'idu ɗan Amir yana buɗe wannan jaka ba abin da ya gani sai dinarori, dinari ɗaya har dinari 1000. Faja'ala yub'iduha anhu, ya kama yin nesa da jakan nan, yana jefar da ita nesa, yana yin nesa da ita. Wa huwa yaqulu, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka annama nazalat bihi nazilatun. Wanda ya jiyo abin da yake faɗi zai ɗauka wata masifa ce ta faɗa masa, aw halla bisahatihi khatbun, ko wata damuwa ta taso a inda yake. Fahabbat zawjatuhu mad'uratan wa qalat, aiko sai matarsa ta taso daga cikin gida a firgice, Tana cikin tashin hankali da firgici saboda ta ji mijinta na faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana isowa ta ce, ma sha'anuka ya Sa'id, menene damuwa, me ya same ka ya kai Sa'id? Amata amirul mu'minin, ko dai sarkin musulmi Umar ya mutu ne? Kala ya ce, bal a'zamu min zalik, ya ce masifar ta wuce haka, masifar da ta same ni ta wuce mutuwar sarkin musulmi. Kala ta ce, a usibal muslimuna fi waqa'a, an yi wani yaƙi ne wanda aka ci musulmi da yaƙi, musulmi sun samu matsala ne? Kala ya ce, bal a'zamu min zalik, ai masifar ta wuce haka, abin da na shiga ya wuce haka. Qalat ta ce, wama a'zamu min zalik, wace irin masifa ce ta wuce mutuwar sarkin musulmi? Wace irin masifa ce har ta wuce a ci musulmi da yaƙi? Kala ya ce, dakhalat alayya duniya litufsida akhirati, matsalar ta wace ni ta shafa, duniya ce ta saɗaɗo cikin gidana domin ta halaka min lahirata. Kuɗi ne suka shigo min gida, kuɗi ko kowa ya sani, to ka iya cewa daga shedan sai kuɗi a wurin bala'i, ko kuɗin ma ya zama suna gaba da shedan, Allah ya sauwaƙe. Ya ce duniya ce ta shigo gidana don ta lalata min lahira. Wahallatil fitnatu fi baiti, ya ce fitina ce ta shigo gidana. Qalat, wannan matar ta ce, takhallas minha, ka yi ƙoƙari ka yakice duniyan nan, watsar da ita ka huta. Wa hiya la tadari min amri dananiri shay'an, ita kanta bata san kuɗi yake magana ba, shi yana magana kuɗi, ita kuma tana cewa a watsar da kuɗin a huta. Ƙala ya ce, awa tu'inina ni ala zalika, shin zaki taimaka man wajen kuɓuta da lahirata? Zaki taimake ni wajen nisatar duniya? Zaki bani gudunmuwa? Ƙala ta ce na'am. Fa akhadhat dananira, anan ne Sa'idu ibn Amir ya ɗauki waɗannan dinarori, fa ja'alaha fi surarin, ya sanya dinarorin nan a cikin wasu irin jakukkuna, wa wazza'aha ala fuqara'il muslimin. Gidansa fa ba a dafa abinci saboda talauci, amma da aka aiko da dinari 1000, haka ya sanya su a cikin ƙananan jaka-jaka, ya sa a aika kuɗin nan gidajen talakawan da yake shugabanta. Waɗannan su ne ɗaliban manzan Allah. Wannan ƙalubale ne ga mai cewa ba salafi ne shi, wannan shine salafanci. Wannan ƙalubale ne ga mai cewa shi ahlus sunna ne, wannan shine sunna. Ba kamata ya yi sunna mu ta taƙaita a turare da aure ba, abinda muka gaya mana daɗi. Kamata ya yi sunnar annabi, gudun duniyar manzan Allah, a ga cewa lallai mu na manzan Allah ne. Yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ke gudun duniya, kamata ya a ce mabiyansa su yi koyi da shi wurin gudun duniya. Wannan ɗalibi na manzan Allah, Sa'idu ɗan Amir, Allah ya ƙara masa yadda, ya tabbatar wa duniya cewa shi almajirin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Domin yadda duniya bata damu manzan Allah ba, bai ɗauke ta bakin komi ba, haka wannan almajirin yake. Duniya ce dinari 1000 ka iya lissafa shi da sama da miliyan 60, domin dinari ɗaya ya kai kusan 60,000. To 60,000 so 1,000 ba ƙananan kuɗi ba ne, dukiya ce mai girman gaske aka kawo gare shi, ya yi watsi da dukiyan nan, ya yi kamar baya so. Kuma nan ɗaya daga cikin abin da za mu duba, malam, mutanen nan Allah ya taimake su da mata. Yanzu kai a kawo kuɗi gidana ko a kawo kuɗi gidanka, ga su ana kallo, a yi kasafin kuɗin nan, a yi wa tandarsu, a rabu da su, mata na kallo. To ina jin dai ba mu kai haka ba, ba mu kai nan ba. Cewa za ta yi arziki ya zo mana, za ka goga mana tsiya. A duniya babu wanda baya son kuɗi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Babu wanda baya son kuɗi. Allah ya ƙawata wa mutane son kuɗin ma, mutane na son kuɗi. Allah ya sanya wa mutane son kuɗi, amma mutum yakan haƙurantar da zuciyarsa ya samu ƙana'a. Mutanen nan Allah ya taimake su, su ɗin tsaye suke, matan ma tsaye suke. Wanda irin wannan mata lallai ahlus sunna Muna da buƙatar irin waɗannan mata waɗanda za su taimaka mana wajen nisatar duniya da ruɗaninta, wanda za su taimaka mana wajen gudun duniya, waɗanda za su ba mu gudunmuwa wajen haifar da al'umma ta gari. Allah ta'ala ya ba matanmu ikon koyi da irin waɗannan matan. Mu ma mazan Allah ya ba mu ikon koyi da irin wannan sahabi Sa'idu ibn Amir. Malam ya ce lam yamdi ala zalika tawilu waqatin, ai ba a ɗauki tsawon lokaci ba, ba a daɗe ba, hatta ata Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu diyar Shami. Sai ga Umar ɗan Khattabi da kansa ya baro Madina, ya tafi ƙasar Siriya, ya iso garin Sham, ya tafaqqadu ahwalaha, yana bibiyan al'amura. Wajibi ne ga shugaba idan ya ba da amana gwamnonin da ya naɗa ya riƙa bibiya ya ga me suke yi da dukiyar jama'a. Wajibi ne ga shugaba ya duba ya saurari jama'a, ya saurari kukansu. Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda, a wancan lokaci ka ji nisa tsakanin Madina zuwa Sham, amma haka Umar ya taka ya tafi ya tafakkada ahwala don ya duba yanayin halin da ake ciki. Falamma nazala bi Himsa, a lokacin da Umar ɗan Khattabi ya iso garin Himsa, wa kanat tud'a al-Kuwaifa, ana kiran Himsa wata 'yar ƙaramar Kufa Kufa. Me yasa? Wa huwa tasgiru lil Kufa, an yi tasgiri ne na ainihin garin Kufa, wa tashbihun li Himsa biha li kathrati shakwa ahliha. An kamanta Himsa da Kufa saboda yawan koken mutanen Himsa ya yi daidai da irin koken mutanen Kufa. A dai tarihin musulunci ba a samu gari ba mai yawan koke da yawan complain da yawan kawo tsegumi an ce an ce irin garin Kufa, wanda Shi'a da sauran bala'o'in da musulunci ke fama da shi yau daga nan suka taso. Wanda wannan Kufa saboda tsageranci na mutanen Kufa da rashin ainihin ta ido, rashin kunya, an taɓa samun gwamnansu yana huɗuba yake akan mimbari, wani ya ce lokacin sallah ya yi, bai kula shi ba, ya ɗauki dutse ya kwala wa gwamnan a cikin jama'a. Wannan ya faru a garin Kufa saboda tsageranci da tsaurin ido. To wannan garin ya yi suna sai radda Allah ya gama su da gamansu, aka haɗa su da gwamna da ya dace da su, Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi, kafin suka natsu. To ita ma Himsa tana da irin wannan yanayin, ko da bata kai Kufa ba, amma tana da yawan koke. To wannan karan sai aka kai musu Sa'idu ɗan Amir. Wato suna da yawan shakawa min ummalihim wa wulatihim, koke da gwamnoninsu da jagororinsu, kama kana yaf'alu ahlul Kufa, kamar yadda 'yan Kufa ke yi. Falamma nazala biha, lokacin da Umar ɗan Khattabi ya sauka a garin Himsa, laqiyahu ahlu halis salami alaihi. Aiko mutanen Kufa, mutanen na Kufan ya kama bakina, mutanen Himsa suka yo dandazo don su gaida sarkin musulmi Umar. Faƙala, abinda Umar ya fara tambayar su na farko ya ce, kaifa wajattum amirakum, yaya kuka samu wannan gwamna naku? To za mu ji abin da suka ba da amsa idan mun dawo hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yan uwa ba a mance ba, yanzu mun ji cewa Umar ɗan Khattabi ya kawo ziyara garin Himsa, inda Sa'idu ɗan Amir yake gwamna. Saukarsa ke da wuya, Umar ya yi tambaya ce, kaifa wajattum amirakum, yaya kuka samu gwamnanku? Ku ban labari akan halayensa. Ƙalu suka ce, wato yake tambayansu, ya kuka samu gwamnanku? To farko, fashakau ilaihi wa zakaru arba'an min af'alihi. Buɗe bakinsu ke da wuya, kamar yadda suka saba koke, sai suka kawo ƙarar gwamnan nasu, suka ambaci abubuwa guda huɗu da yake aikatawa. Kullu wahidatin minha a'azam min al-akhar. Laifi kowane ɗaya daga cikin hudun nan ya fi wani girma. Qala Umar, sai Umar ɗan Khattabi ya ce, fa jama'atu bainahu wa bainahum.
A nan ne na kawo gwamnan Sa'idu ɗan Amir, na kawo mutanen Himsa. Wada autullaha Allah yukhayyiba dhanni fihi. Umar ya ce na ɗaga hannu na roƙi Allah kada Allah ta'ala ya taɓar da ni game da wannan bawa Sa'idu ɗan Amir. Faqad kuntu azima thiqati bihi. Umar ɗan Khattab ya ce wallahi ina tsananin, na yi tsananin amincewa da shi, na riga na rungume shi, na yadda da shi, yau kuma gashi an kawo ƙararsa. Falamma asbahu indi, Umar ya ce da suka wayi gari a wurina, hum wa amiruhum, da mutanen Himsa da gwamnan nasu Sa'idu ɗan Amir. Qultu, sai na ce, in ji Umar ɗan Khattabi, ma tashkuna min amirikum, menene kokenku game da gwamnanku? Qalu, suka ce la yakhruju ilaina hatta ya ta'ala naharu. Ai wannan gwamna namu baya fitowa ofis, baya fitowa wurin aiki sai rana ta ɗaga can da hantsi, yana latti. Faƙultu, sai na ce wa ma taqulu fi zalika ya Sa'id? To Sa'idu, ka ji ƙarar farko da mutanenka suka kawo game da kai, ko kana da abin da zaka kare kanka? Fasakata qalilan, Sa'idu dan Amir sai ya shiru, bai yi magana ba. Sun maƙala, daga baya ya ce wallahi inni kuntu akrahu an aqula zalika. Ya ce wallahi ina kyamar tona wa kaina asiri, ba na so in faɗi wannan gaban jama'a. Wa innahu la budda minhu, yanzu ko ya zama dole domin an tuhume ni, dole in kare kaina. Fa innahu laysa li ahli khadimun, a matsayina na gwamna matata ba ta da yaro, ba ta da baiwa, ni ma ban da bawa, ban da mai aiki. Gwamna ba ya da mai aiki. Amma yanzu a ce maka me, waya ce maka abin nan, wane ne special assistant na first wife na executive governor? Abin ya koma wani abu daban. Ya ce wallahi ban da mai aiki gidana, ban da kowa. Fa aqumu fi kulli sabahin fa a'jinu lahum ajinahum, iyali na da kaina nake tashi. Gwamna ya ce ni ne nake kwaba masu gari, ni nake kwaba masu abin da za a yi waina, ni nake kwaba musu kulli wanda za a yi waina. Thumma atarayyasu qalilan, sai in jira hatta yaktamira, har sai wannan kullin ya tsumu. Thumma akhbizu lahum, ni nake musu waina da kaina. Thumma atawadda'u wa akhruju linnasi, idan na gama sai in wanke jikina, in yi alwala, in fito wa mutane. Wannan shi yasa nake latti, dole sai na tsaya na kula da iyalina. Qala Umar, sai Umar ya ce faqultu lahum, sai na ce musu wa ma tashkuna minhu aidan, ku gaya min ƙara ta gaba domin wannan an wuce ta. Yana da hujja domin dole kula da iyalinsa. Gwamna shi ke waina a gidansa, sahabin manzan Allah. Waɗannan su ne sahabbai. Ya ce ku gaya min ƙara ta biyu. Ƙalu, suka ce innahu la yujibu ahadan bilailin, ƙarar da muke da shi in dare yayi duk kokenka in ka zo ba zai saurare ka da daddare ba, wannan ma baya mana daɗi. Qultu, sai na ce wa ma taqulu fi dhalika ya Sa'id, ko kana da abin da zaka kare kanka? Sun ce baka fitowa in dare yayi. Qala, ya ce inni wallahi kuntu akrahu an u'lina hadha aidan. Yace subhanallah, wannan ma ina kyamar in faɗi, ina jin kunya. Fa ana qad ja'altu al-laila lahum, qad ja'altu an-nahara lahum wal laila lillahi azza wa jal. Yace ai rabawa binai, da rana in musu aiki, da daddare in bauta wa Ubangiji na, haƙƙin Ubangiji na nake badawa da daddare. Kaga sun sa na tona wa kaina asiri, ibada nake, shi yasa ban sauraron kowa in dare yayi. Daga nan qultu, sai na ce, in ji Umar dan Khattabi, wa ma tashkuna minhu aidan, wannan ma ta biyun ya samu ya fita, ku kawo ƙara ta uku. Qalu, suka ce innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahr, a cikin kwana 30 a wata ya ɗauki kwana ɗaya baya fitowa aiki, akwai kwana ɗaya da baya fitowa ofis. Qultu, sai na ce wa ma hadha ya Sa'id, ya kai Sa'idu, me yasa baka fitowa aiki kwana ɗaya a matsayinka na gwamna? Qultu, sai na ce, ƙala, sai Sa'idu yake cewa laisa li khadimun ya amiral mu'minin, kamar yadda na ambata ya kai sarkin musulmi, ba ni da mai mun aiki, ni nake wa kaina aiki, ni nake wanki na, ni nake guga na, ni nake komi na aiki na. Walaysa indi thiyabun ghairu allati alayya, a matsayina na gwamna riga ɗaya gare ni, ita ce rigar da kake gani a jikina. Fa ana aksiluha fi shahri marratan, a wata sau ɗaya nake wanke ta. Wa antaziruha hatta tajiffa, idan na wanke rigar sai in jira ta bushe. Thumma akhruju ilaihim fi akhirin nahar, Nakan fito wurin mutane fi akhirin nahar, can da yamma, ba wai ba na fitowa ba ne so ɗayan ma, ina wanke rigata in jira ta bushe sai in fito da yamma. Makara nake domin na wanke riga ita kaɗai ce, ina jira ta bushe. Shi ma ba na so in faɗa, amma ba abin da na iya. Thumma qultu, Umar ya ce daga nan na ce wa ma tashkuna minhu aidan, ku kawo ƙara ta huɗu domin guda ukun nan duk ya fita. Qalu suka ce tusibuhu min hinin ila akhar ghashiyatun, wani lokaci yakan sume, ana zaune a ofis kawai sai gwamna ya sume. Fa yaghibu amman fi majlisihi, dan haka ya daɗe bai farfado ba, ga jama'a zaune a majalisarsa. Fa qultu, sai na ce wa ma hadha ya Sa'id, ya akai kake sumewa? Fa qala, sai ya ce shahidtu masra Khubayb ibn Adi. Tarihi ya koma farko. Ya ce na halarci inda aka kashe Khubayb dan Adi wa ana mushrikun, lokacin nima ina mushriki, ina ainihin jahiliyata. Wa ra'aitu quraishan tuqatti'u jasadahu, a gabana quraishawa ke yin filla filla da naman Khubaibu. Wa hiya taqulu lahu, suna ce mushi atuhibbu an yakuna Muhammadun makanak, kana so a ce Muhammadu shi ake wa gunduwa gunduwa, kai ko ka tsira? Fa yaqulu, sai in ji ya ce wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, ba na so a ce ina gidana a cikin kwanciya hankali, wa anna Muhammadan tashukuhu shaukatun, a ce ga manzon Allah wata ƙaya ta soki manzon Allah. Haka nan Khubaibu yake faɗi, ya ce a gabana akai. Wa inni wallahi ma zakartu dhalika al-yawmi wa kaifa anni taraktu nusratahu illa zanantu anna Allah la yaghfiru li. Sa'idu dan Amir Aljumahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi ba zan taɓa tuno abin da aka yi wa Khubaibu a gabana kuma ban taimake shi ba, face na yi zaton Allah ba zai taɓa yafe mani ba. Wannan damuwar idan ta same ni, wa asabatni tilkal kashiya, sai kawai in ji na sume da na tuno abin da aka yi wa Khubaibu a gabana na gunduwa gunduwa, duk da ina mushiriki amma ban agaza masa ba. Ya ce sai in ji cewa kawai na sume, na shiga wani hali na kaka na kayi. Inda zalika, daga nan ne kala Umar, sai Umar ya ce alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bihi. Umar ya ce na gode wa Allah wanda Allahn da bai taɓar da ni ba game da zaton da nake ma wannan bawa na Allah Sa'idu dan Amir. Umar ya ji daɗi, duk tuhumar da aka yi masa gaba ɗaya Allah ya fitar da shi. Thumma ba'atha lahu bi alfi dinarin litasta'ina biha ala hajatihi, liyasta'ina biha ala hajatihi. Umar ɗan Khattab ya sake aiko mishi da dinari 1000 banda dinari 1000 baya dan ya yi amfani da su wajen bukatun rayuwarsa, tunda an ji cewa yana talauci, ba ya da riga sai guda ɗaya, ba ya da mai aiki, baya samun wadatar rayuwa saboda takura. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah. Falamma ra'atha zawjatuhu, matarsa tana ganin kuɗin, qalat lahu, sai ta ce alhamdulillahi alladhi aghnana an khidmatika. Ta ce ya kai Sa'idu, mun gode wa Allah, yanzu Allah ya hutar da mu da cin wainarka, ka nemo mana mai aiki wanda zai riƙa mana waina, ka nemo mana wanda zai mana aikin gida, ishtari lana mu'natan, ka sai mana abinci, wasta'jir lana khadiman, ka nemo mana dan aiki. Faqala laha, sai wannan Sa'idu ya ce wa matarsa wa hallaki fi ma huwa khairun min zalika, shin bana nuna miki abin da yafi wannan alkhairi ba? Qalat, ta ce wa ma zaka, menene yafi wannan alheri irin ka sai mana abinci ka tara, ka nemo mana yan aiki? Qala, ya ce nadfa'uha ila man ya'tiyana biha, ila man ya'tina biha, za mu ba da kuɗin nan ga wanda zai dawo mana da shi a lokacin da muke buƙata. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, in kin yadda mu ba da wannan dukiya za a kawo mana ita a lokacin da muka fi tsananin buƙata. Qalat, ta ce wa ma zaka, ya za a yi mu yi hakan? Qala, ya ce nuqridu Allah qardan hasanan, idan kin yadda wannan dukiyar da ta zo gidanmu mu haƙura mu ba wa Allah rancenta. Qalat, sai ta ce na'am wajuzita khairan, ni ma na goya maka baya, Allah ya saka maka da alkhairi. Fama gadara majlisahu alladhi huwa fihi, kai Sa'idu bai bar inda yake ba hatta ja'ala dananira fi surari, haka ya sanya wannan dukiya a cikin jaka daban-daban. Wa qala liwahidin min ahlihi, ya gaya wa ɗaya daga cikin mutanen da ke zama tare da shi, ya ce in talik biha ila armalati fulan, ka je wajen mata wadda wane ya mutu ya bari, ita ce armala, matar da mijinta ya mutu, ka bata kaza.
Wa ila aitami fulan, ainihin marayun gidan wane ka ba su kaza. Wa ila masakini ali fulan, talakawan gidan wane ka ba su kaza. Wa ila mu'uzi ali fulan, mabukatan gidan wane su ma ka ba su kaza. Jama'a, wannan ita ce sunnar annabi. Haka manzon Allah yake da kyauta, haka yake da alkhairi, haka yake da fifita wani akan kansa, haka yake da gudun duniya. Wannan su ne sahabban manzon Allah. Idan mutum na so ya san sahabban manzon Allah, to ga su. Idan wani mutum ya zo ya zauna yana aibata waɗannan bayin Allah, sai dai a bashi uzuri cewa ya jahilci waye sahabban manzon Allah. Amma sahabbai, kamar yadda manzon Allah ya siffanta su, da ɗayan mu zai ciyar da misalin girman dutsen Uhudu na zinari, ba zai kai matsayin mudun ɗayansu ba, ba zai kai rabinsa ba, saboda Allah ya riga ya karɓe su, Allah ya duba zuciyarsu kuma sun kai inda suka kai. Sai dai mu ce sahabban nan Allah ya ƙara musu yadda. Kuma irin wannan rayuwar muna iya yin koyi, ko da ba za mu zama kamar su ba, akwai buƙatar mu ɗan taɓuka, mu ɗan rago wani abu, mu yi abin da mu ma za mu yi koyi da waɗannan don mu samu ganin mu tare da su a ranar tashin alkiyama. Ba lalle ba ne matanmu su iya zama irin waɗannan matan, dole mu ba su uzuri, musamman matanmu ba su samu irin karatu da tarbiyya da waɗannan suka samu ba. Tabbas haka ne, dan bai yiwa yanzu ka zo ka ce a sai da kayan matarka a je a kai masallaci, kila ba za ta fahimce ka ba. So amma dai a yi ƙoƙarin da mu da matan namu, amfanin karatun nan shine gyara rayuwarmu, mu gyara ɗabi'armu, mu yi ƙoƙari mu samu wannan ci gaba. ‘Yan uwa, wannan shine ƙarshen tarihin Sa'idu ɗan Amir radiyallahu an. Sa'id bin Amir, Allah ya yarda da Sa'idu ɗan Amir al-Jumahi, faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim, yana cikin waɗanda suke fifita wasu akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba, in Allah ya so, za mu tashi akan babban sahabi At-Tufailu ibnu Amr, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shirin taurari batun sahabatu mazan jiya yake yi domin mu gane girman su gaba ɗaya, da tarin hidimar da sun wa addinu da juriya. A gaishe da sahabu masu halayyar gaskiya. Sahabbai matsayinsu ya fi ƙarfin aitantama, sanin tarihinsu wajibi ne gun al'umma maza.